نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 245, yau 27 ga watan 2 watan Safar, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 101, yau 31 ga watan Agus, watan 8, shekarar 2024. Muna cikin babi da yake magana akan tahiyatul masjid, raka'a biyu da take a matsayin gaisuwa ga masallaci da ba masallaci haƙƙinsa. Yau insha Allah za mu karkare bayani game da wannan matsala. Mun kwana inda malam ke cewa qauluhu fi hadithil bab fala yajlis, wato inda sallallahu alaihi wasallam fala yajlis hatta yusalli raka'atayn, kada ya zauna a masallaci har sai ya yi raka'a guda biyu. قال الحافظ حافظ بن حجر yake faɗa a cikin Fathul Bari, mujallal na shafi na 538, تصرح جماعة بأنه إذا خالف وجلس لا يشرع له التدارك. Wasu malamai sun bayyana cewa annahu idza khalafa, idan mutum ya shigo masallaci ya saba wannan umarni, fala yajlis. Fadin fala yajlis wato hani ne, kada ya zauna. Idan mutum ya shigo ya saba, wa jalasa, ya zauna a masallaci, la yushra lahu tadaruk, shari'a bata dora masa wajibi ba har sai ya yi raka'an nan guda biyu, wato ya sake maimaitawa. Tunda bai yi ba, to shari'a bata ce masa dole sai ya sake. Qala, ya ce wa fihi nazar, ya ce wannan batu akwai abun duba ce, ba magana ce musallama ba, miƙa wuya zuwa gare ta ba. Lima rawahu Ibn Hibban fi sahihi, ga abin da Ibn Hibban ya rawaito a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 361, sai dai hadisin bai inganta ba. Daga hadisin Abi Dharr annahu dakhala masjida, cewa ya shigo cikin masallaci ma ya sallam, fa qala na sallam, ce masa araka'ta raka'atayn, shin kai raka'a guda biyu? Qala la, ya ce a. Qala la sallam, ce masa qum faraka'ahuma, tashi ka sallaci wannan raka'a guda biyu. To wannan hadisi bai inganta ba. To amma dai sai malai kawo hadisin da ya inganta, ya ce wa mithluhu, irin wannan mas'ala ga mutumin da ya zo masallaci bai raka'a guda biyu bai zauna a masallaci, tashi ka kawo, shine qissatu Sulaik, wato qissatu Sulaik shine al-Ghatafani, bawan Allah nan da sallam yana huɗuba a masallaci, sai mutumin ne ya shigo ya zauna. A sallam yake cewa qum fa salli raka'atayn, tashi kai sallah guda biyu. Sallam ya umarci shi. Mana ce al-mutaqaddim dhikruha, wato kissar da aka riga aka ba da labari ta riga ta gabata. Wa sai ake dhikruha fi abwabil juma'a. Insha Allah idan muka zo babu salatul juma'a, babin da yake magana akan sallar juma'a, za a kawo mana wannan hadisi a sake maimaita shi. Wa qala at-Tabari, Imam at-Tabari ya faɗa game da Hafiz ya rawaito a cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 538, ya ce yahtamilu an yuqal, zai iya yiwa a ce waqtuhuma, wato lokacin da zaka yi wannan salloli, qabla al-julus, shine lokacin su kafin ka zauna masallaci. Muddin ka shigo masallaci kafin kai wuf ka zauna, to kawo su. Shine waqtu fadila, shine lokaci mai falala. Wa ba'dahu, bayan sa kuma waqtu jawaz, wato lokacin da yake ya halatta mutum ya wani. Aw yuqalu, ko a ce waqtuhuma qabla ada ko qablahu ada, wato lokacin wannan rak'o'i guda biyu shine kafin wannan lokaci ya kasance ada'an, wato kayi su a bisa tsari, kayi su a lokacin da ake so kayi su, kayi su a bisa wajibi. Wa ba'dahu qada, bayan wannan lokaci sai kuma zai ce qara'i ne, wato ana binka wata sallah baka ba, sai ka biya ramuko da ake binka. Qala al-hafiz, Hafiz ya faɗa a cikin babin da aka ambata, mujallal shafi na 538, wa yahtamilu, kuma zai iya an tuhmala mashru'iyyatuha, a ɗauka cewa lallai shari'anci game da wannan rak'o'i guda biyu ba'da al-julusi, bacin an zauna, ala ma idza lam yatillu al-faslu, idan lokaci bai tsawo ba. Idan mutum ya shigo masallaci sai kawai ya zauna, sai dai aka yi minti 15, minti 20, minti 30, sai can ya tuno bai ba. Amma idan lokaci ya yi tsawo ba sai ya yi ba. Amma mutum ya zauna ya yi minti 15, ya yi minti 8, ya yi minti 5, ya yi minti 1, 2, ya tuno, Sai tashi. Yace wa zahiru ta'liq, ya ce zahirin yadda aka rataye wannan hukunci bil julus, raka'o'in nan guda biyu an rataye su ne akan zama. Ka shigo masallaci ba a ce kai ba, amma za ka zauna, to hukunci a rataye yake da zama, yana da alaƙa da zama. Annahu yantafi annahi, zai korar da hani bintifa'ihi idan ya kasance babu zama. Akwai zama akwai su, babu zama ba sa nan. Fala yalzamu at-tahiyya, to haka ashe zaman ba dole ba ne. Man dakhala al-masjid, ga wanda ya shiga masallaci, wala lam bai zauna. Mutumin da ya shiga ya ɗauko abu akan kantan nan, ko zai kashe fanka ko zai kashe fitilu, ba za a ci masa sai ya raka a guda biyu. ذكر معنى ذلك ابن دقيق العيد، ابن دقيق العيد ya ba da ma'ana kwatankwacin wannan. In ka duba Ihkam al-Ahkam, mujallal shafi na 52. Wato uqiba, sai aka bi wato sawun maganarsa dan a masa martani, bi anna al-julusa nafsahu, ai shi ma zaman kansa, laysa huwal maqsud, ba shi ake nufa ba, bit ta'liqi alaihi, da aka rataye wannan salloli guda biyu. Bal maqsudu, sai dai abin da ake nufi da wannan zama, al-husulu fi buq'ati, wato an samu wannan zama a cikin ginin masallaci. Saboda in ba ginin masallaci ba ne, in ba masallaci ne mai gini ba, shin akwai hukunci game da wannan sallar? Kauli mafi inganci babu. Kamar musalla, musallan nan ba masallaci ba ne, wuri ne da ake sallah. Gwara ma shi malam Bahaushe ya an sa masa ɗan duwar watsu da nuna alama cewa masallaci ne. Amma musalla kawai shine ard alwasi'a, gurin da zaka yi sallah ko ina. Sallah ta kama ni a hanya a sahara ba masallaci, kuma ya halatta ne sallah a wajen. Ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura, Allah ya sanya mana masallaci, ƙasa ta zama masallaci wajen yin sallah da kuma batsarkaka. Ya take sallah ko ina in dai gurin mai halal ne, mai tsarki, gurin babu tuhuma a kansa, babu zargi, ba shubha a kansa cewa gurin ana alfasha ko kuma gurin akwai haramiya a ciki ko kuma an sato gurin ta hanyar haram ko fin ƙarfi aka yi. To duk wannan abin ya kau kan mutum ya sallarsa. To dan mutum zai sallah a dokar daji, ba a ce ya raka a guda biyu ta masallaci ba, saboda ba masallaci ba ne. Wasu dalla ala zalika bima inda Abi Dawud, suka kafa hujja da abin da yake wajen Imam Abi Dawud a cikin sunan, hadisi mai lamba 168, hadisi ne ingantacce da lafazi thumma liyaq'ud, sannan ya zauna, ba'du insha, wato mutum da shigo masallaci ya raka nan guda biyu, thumma liyaq'ud, sannan litartib ya zauna bayan haka insha'a idan ya ga dama, aw liyadhhab li hajatihi insha'a, ko kuma ya tafi harkarsa, biya wa kansa bukatarsa, ba sai ya zauna ba. Wa zahir ma zakara Ibn Daqiq al-Eid, ya ce abin da ya bayyana mafi inganci a nan shine abin da Ibn Daqiq al-Eid ya faɗa kamar da ya gabata. Qawlu, faɗin sa, hatta yusalli rak'atayn, hatta lil ghaya, wato zaman nan bai halatta gare ka ba, ba zai zama Allah mun ce maka zauna a masallaci ba hatta har sai ka sauke nauyin raka'o'i guda biyu, lil ghaya. Qala al-hafiz, Hafiz faɗa cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 537, ya ce hadha al-adadu la mafhuma lahu hatta yusalli rak'atayn. Yace adadi game da mafhum din cewa raka'a guda biyu, la mafhuma lahu, ba shi da wato wani tasiri game da hukunci. Saboda zaka iya raka'a huɗu, zaka iya yin shida, ba hana ka ba. Amma me sa aka tsaya akan biyun nan? Yace la mafhuma lahu li aktsari bi ittifaq, ya ce mutum abu ɗaya ke zai iya ƙarawa. Wa ikhtilafu fi aqalli, aka samu saɓani akan wanne ne mafi ƙarancin wato tahiyatul masjid, an samu saɓani. Was sahih, abu mafi inganci, i'tibaruhu, wato mutum ya amfani da raka'o'in guda biyu shine mafi inganci. Wala ta ta'adda hadhihi sunna, kada mutum ya ƙetare wannan sunna raka'a guda bi aqalli min raka'atayn, kada mutum ya raka'a ɗaya a masallaci ya ce ita ma tahiyatul masjid. Saboda me dalili? Lafazin sallama me ya ce? Raka'atayn, bai ce sala ba. Da ya ce as-sala, lalle mutum kada ya zuwa masallaci hatta yusalli salatan, har sai ka wata sallah. To haka mutum in zo raka'a ɗaya yayi sallah. To yasa lalle mafi ƙarancin tahiyatul masjid shine raka'a guda biyu, kar kai guda ɗaya. Intaha kalamu, maganarsa ta ƙare daga nan. Malam yake faɗa, Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi, wa zahirul hadith, zahirin wannan hadisi, anna tahiyyata mashru'atun, lallai hadisin ya bayyana cewa lallai tahiyatul masjid shari'a ta tabbatar da ita.
Babu shakka akan ta, babu tantama. Duk wanda ya shigo masallaci bai ba, hakika bai san wannan hadisin ba, kuma ya zama ba ƙauyen musulmi wanda bai san hakkin masallaci ba. Yadda za ka gane mutum salihi ne, mutum mai addini, a masa shaida kyakkyawa, ya san hakkin masallaci. Bayan Allah suna karanta mutum ya yake zama a masallaci. Shin zaman da kake a masallaci ya dace kai shi a ɗakin Allah? Ko yadda mutum yake zama a ɗakin matarsa ko ɗakin babarsa ko ɗakin karan kansa, haka ya zama a masallaci? Ba ladabi, ba kulawa, ba lura. Kawai mutum ya baje kafarsa, ya buɗe can, ya buɗe can. Wani ma yana da babbar riga, ya cire babbar riga ya ajiye da hular gaba ki ɗaya kamar wajen shaƙatawa. Ɗakin Allah ne, ɗakin ibada ne. Ɗakin ibada daban, ba wajen wasa ba ne, ba wajen hutu ba ne. Duk da cewa ya halatta kai bacci a masallaci, ya halatta ka ci abinci a masallaci, ya halatta a tattauna wasu abubuwa masu amfani na rayuwa, ya halatta. Wanda masallaci inda za ka ji maganar wato khasa'is ɗin masallaci ko daurul masjid, gudunmawar masallaci wajen gina al'umma, ya tattaɓa ko'ina. A masallaci ana koyar da fareti, ana koyar da tsarin sojoji. Ya halatta a yi kokawa, a koyar da kokawa a masallaci. Ya halatta a koyi harbi a masallaci, a harbi da kifiya ya halatta. Ya halatta a ba da lacca ta jihadi, ya halatta a ba da lacca ta taimakawa juna, ya halatta a ba da lacca ta kulawa da ƴan uwantaka da zamantakewa. Masallaci makaranta ce, ya halatta a yi karatun boko a masallaci, amma a bisa tsari, a karatun da zai amfani mutane, saboda magabatanmu na ƙwarai ilimin sciences da ina suka fito da shi? A masallaci. Lokacin da wannan Bonaparte, shugaban Faransa, ya zo Misra, me yayi? Sai zo musu da library, ya kwashe littattafan masallaci ya kai musu library. Shikenan aka samu ƙarshen amfanin masallaci na karatuttukan ilimin zamani. Amma ko da Azhar ka je, za ka ga suna karatu a masallacin Azhar, still akwai ilimin sciences. Masallacin Cordoba, Cordoba na Andalus, masallatan da Turawa ne za su zo, amma masallaci za su shiga su ɗauki ilimi da musulmi su koma Europe. Ilimin sciences, haɗa formulas da chemicals, duk a masallaci ake yi. To haka masallaci akwai tsarin. Saboda haka za ka gane mutum wane ne shi, ya yake ɗaukan masallaci, yake ɗaukan addini, yana masa ɗaukan sa kai na kashi, babu kulawa, babu daraja, ba kimantawa. To haka haka yake a wajen Allah. Mutumin da yake kulawa da addini, yake ba abin da yake sha'ira ko sha'air Islam, abin da suke nuna mana darajar musulunci, suke girma shi, to wannan mutum bawan Allah, insha Allah ya daraja da kima. Malam ya ce zahirul hadith anna tahiyatul masjid ko anna tahiyya mashru'atun wa in takarrara dukhulu ila masjid. To lallai shiga masallaci ka ba da wannan salloli guda biyu, raka'a guda biyu, wato mashru'a ce, shari'a ta tabbatar. Wa in takarrar dukhulu ila masjid, ko da mutum ya shiga ya fita, ya sake shiga ya fita, ya sake shiga ya fita. Alal misali, mutum yana zaune gindin bishiyar can ta waje, sai gana buƙatar ya shigo masallaci, ya zauna ya ɗan huta, sai shigo ya zauna yana huta, sai aka kira shi sai ya fita. Da ya fita suka tattauna minti 1, minti 2, minti 5, sai ce ya kamata ya dawo, ya dawo kamata ya sake wannan raka. Duk da cewa suna cewa idan harabar masallaci ce ba sai ya maimaita ba. Idan ya kasance za a yi sallah a can, ita ma masallaci ce, duk da cewa ana shigo da babura cikin masallaci, wani mai motar ma ɗaurin aure sai ya shigo da motarsa, to haka ba kira shi masallaci ba. To in masallaci ne tabbas ba za a shigo da mota ba, za a shigo da babur. To inda a ce a ɗauka masallaci ne can harabar masallaci, dama da hagun nan da gaba da baya, to tabbas in ya shigo ba sai ya nafila, da masallaci ne gaba gida. Kamar haramin Makka, in ka kalle shi za ga akwai inda yake open area ne, wurin abu da yake babu rufi, masallaci ne. Kuma akwai inda yake akwai gini, akwai rufi, akwai AC, akwai bene, duk harami ne. In ka hau bene ba za ka ce sai ka raka a guda biyu ba. In ka zauna a ƙasa ba a ce, in ka zauna a farfajiyar bayan dawafi mataf ba za a ce sai ka raka, duk masallacin. Saboda inda lafazin masallaci yake ga mutanen unguwar, ga mutanen masallacin, nan masallaci ne, i gini, to nan ne za ka yarka. In ka fita waje sun ka fita waje. Kamar masu itikafi, masu itikafi su zo masallacin su zauna ga kayan su ga a ina yake itikafi, a nan yake ko a waje? Kaga mutum ka gan shi a gindin bishiyar can ya sa kayansa zai itikafi, ka san na farko ba wanda zai yi, shi ma san ba masallaci ba ne.
To lallai wajen nan ba masallaci ba ne. Ina ne masallaci? Cikin nan. Idan ya zauna aka kira shi ya fita waje ya dawo, yana buƙatar ya sake me? Tahiyatul masjid, in ji malam game da wannan matsala. Yace wala wajha lima qalahu al-ba'd. Yace babu fuska, ba ra'ayi wanda yake ko kuma ba hujja bace ga mutumin da ya ce wani suke cewa min adami takarruri qiyasan, cewa bai dace mutum ya karrara tahiyatul masjid ba. Qiyasan sun kai qiyasi akan mutaraddidina ila Makka fi suqut al-ihrami alayhi, ga mutumin da suke kaiwa da komowa wajen shiga Makka. Saboda Makka, in ka zo Makka, Makka tana da alfarmarta, tana da gaisuwarta. Me gaisuwarta? Lalle ka je miƙati ka sabo ihrami. A kullum ka shiga garin Makka sai ka je miƙati ka sabo ihrami, ka shigo da kaya guda biyu, da mayafi da zani farare fat, kana labbaik Allahumma. Shine tayya ga Makka, gaisuwa ga Makka, girman Makka. Ka zo ɗakin Allah ka gaishe da ɗakin Allah. To suka ce to akwai almutaraddidina, masu kaiwa da komowa. Akwai mutumin da a garin Makka yake, kullum sun yana da dabbobi, sai ya kewa kora dabbobin sun je wajen boundaries na harami su ci abincin su dawo. An samu wannan. Gidan Abdullahi dan Umar an ce a wajen harami yake, to da baya so saba Allah, ya saba wa Allah a cikin harami. To da a cikin harami in kai niyyar alkhairi ba kai ba, za a baka ladan. In kai niyyar zunubi ba kai ba, za a baka zunubin. Illa mutum zai kula da bakinsa a cikin harami, ba zai tsige bishiya ba haka kawai, ba zai kashe dabba ba, ba farauta a ciki, ba ruguza gine-gine, sai da hujja, sai da buƙata. An kewaye dabbobin da ya halatta a kashe, tsuntsayen da ya halatta a kashe su ko da a cikin harami, amma in ban da su bai halatta ba. To sai kasance gidana yana boundary wajen harami. Idan ce harami ba ana nufin masallacin ba, boundary na garin Makka. To zan shigo harami, zan zo ɗakin Allah ne sallah, kullum sai na ihrami na umra. A yanzu kuma mutanen da suke Makka suke aiki a Jidda, daga Makka zuwa Jidda kilomita 90. Kullum da safe zai buga motarsa ya je minti 30 45 zai gudu gare su, motocin masu lafiya, titi bai da matsala. Minti 45 50 ya je Jidda, ya gama aikinsa ya dawo. Kullum sai ka ce masa ya umra. Ta ce kiyasan a bisa wannan cewa mutumin da zai shigo masallaci ya fita, ya shiga ya fita, shi an ɗauke masa. To haka wannan ya kama da mutumin da ke share masallaci. Mutumin da ke share masallaci zai shigo, ruwan da yake share masallaci ko ruwan da yake goge masallaci ya ƙare, zai kuma ya wanke tsimman ko ya ɗauko ruwan ya sake dada shi, sai ya sake ƙare ya sake koma, sai ya raka a guda biyu. Duk da cewa aka ce shi mai share masallaci ba zama yake ba, zama yake, mai gogewa ba zama yake, amma in ya gaji fa zai zauna. To irin wannan, a bisa wannan kiyasan alaihi, masu malaman sun ɗauki wannan ra'ayi. Malam ce fa'ida zakar Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin Zadul Ma'ad, mujallal shafi na 108, anna tahiyatul masjid, masjid al-haram, at-tawaf, cewa gaisuwar masallacin Allah da yake garin Makka a Masjid haram shine mai at-tawaf, tawafi. Wato in ka zo ɗakin Allah ba raka'a guda biyu zaka yi ba, sai dai me zaka yi? Sai dai kai tawafi. Li annabi sallallahu bada'a bihi wa da'a fihi bi tawaf. Sallam da ya shigo ɗakin Allah ya fara da tawafi. Wato qaba bi annahu sallam lam yajlis. Sai wasu malamai suka ce a annabi sallam ba zama yi ba da ɗakin Allah har da za a ce ya zo na bai raka'a guda biyu ba. Idh tahiyatu inma tushra'u liman jalasa kama taqaddam. Yace ai tahiyyan nan an shar'a ta ne, ta zama shari'a sunna ga mutumin da zai zauna a masallaci ko wajibi. To wasu malamai sun magana akan wannan magana akan cewa wato tahiyya, gaisuwa ta ɗakin Allah garin Makka, ɗakin Allah Ka'aba, shine tsawafi. Wato in ka shigo daga gidanka sai mutum ya dawafi bakwai, kiyasa bakwai. In ya gama sai harkatai tawaf, shikenan sai zaman sa a masallaci. Wannan ku ba wahala, ba zai ɗauke ka minti 5 ba zuwa 6 inda babu jama'a da yawa. Kullum ka shigo ba matsala. Dake wanda ya shigo din baya fita, bai cika fita ba. Wani zai zauna tun daga wanda ke fitowa yake barin gidansa tun musamman daren Juma'a. Wani ƙarfe 12 yake zuwa, yake buke, yake kama guri ya ajiye ya fita. Wani ƙarfe 3:30, wani ƙarfe 4.
Wani in ya zo shiga masallacin bai fita sai an yi shuru, sai rana ta fito. Wani kun iya fita ya je ya ci abincin sai dawo, zai zauna a masallacin. Wani ko sai ƙarfe 10 zai zo ya ta zama, musamman da azumi, in mutum ya zo ƙarfe 10 ya zauna baya fita. Kai, akwai wanda a Madina su in suka zo ma tun da asuba ƙarfe 2 sun kama guri, ba sa fita sai an sallah shi. Lokacin itikafi kuma ba sa fita ma gaba gida, sun sa da duma su sun buki. To kaga wannan in mutum ya shiga ya zo yana buƙatar me ya gaisuwa ga masallaci, ya tafi masjid. To wasu malamai suna ganin cewa wannan magana la asla laha, wato magana cewa dawafi ɗakin Allah shine gaisuwar masallaci a ɗakin Allah. Imam Al-Albani ya sanya hadisin da ake magana game da shi a wannan a cikin hadisai na silsila ad-da'ifa, hadisi mai lamba 1012, mu'allaqa alaihi, ya masa ta'liqi yake cewa: wala a'lamu fi sunnati al-qawliyyati aw al-fi'liyya aw al-amaliyya. Yace ban san wata sunna wace sunnan nan qawliya ce, Annabi sallam ya faɗe ta, ai kaza kada ai kaza, aw al-amaliyya, ko kuma sunna ta aiki wani sallam ya aikata, ma yashhadu li ma'anahu, wanda zai yi shaida ga ma'anar wannan batu da ake yi cewa gaisuwar ɗakin Allah ita ce dawafi. Bal inna umumal adillati alwarida, sai dai idan ka tattara hadisan da suka zo gabaki ɗayan su, zaka ga abin da suke nuni zuwa game da wannan sallar, abin da ake nufi fi salati qabla al-julusi fil masjid, wato ga wanda zai sallah kafin a masallaci kafin ya zauna, tashmalu al-masjid haram, ta hada hadda masallacin ɗakin Allah. Me Albani yake nufi? Cewa babu hadisin da ya tsame ɗakin Allah. Idan aka ce almasjid, dukkan masallatai. Duk da cewa incident ɗin ya afku ne a masallacin Annabi sallam na Madina. Suka ce al'ibratu bi umumul lafz la bi khususis sabab. Wannan ka'ida ce ta usul. Al'ibratu, nafsi in ya zo, darasin da zaka ɗauka daga ci bi umumul lafz, lafazin me ya game, ba za ka kalli dalilin da ya jawo asalin abin da ya jawo aka yi abin ba. To a bisa wannan ka'ida Albani ya tafi cewa yana ganin cewa lallai dawafi ba shine gaisuwar ɗakin Allah. To wasu malamai suka ce a ya halatta mutum ya ɗauki dawafi ya zama shine tahiyatul masjid a ɗakin Allah, saboda idan mutum ya dawafi so bakwai akwai gaisuwar dawafi, ita ce rakata at-tawaf, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. To kuma dama hadisi cewa idan ɗayan ku ya shigo masallaci kada ya zauna har sai yayi mai raka'a guda biyu. To haka kai dawafi kai raka'a guda, shikenan, ba a buƙatar kawo ta raka'a guda biyu tara. To wannan matsala ce khilafiyya, duk wacce mutum ya ɗauka babu laifi insha Allah. Mana ya ce wa dakhilu ila al-masjid al-haram, kaga wannan shiga ɗakin Allah, yabda'u bi tawaf, zai fara tawafi, thumma yusalli salatul maqam, sannan ya salla a maqam Ibrahim. In bai samu dama ba a maqam Ibrahim, duk inda ya samu a ɗakin Allah zai wannan sallar ta maqam Ibrahim. Fala yajlis, ba zai zauna ba, illa wa qad salla, sai dai in ya zauna. Fa amma law dakhala al-masjid al-haram, amma da a ce mutum ya shiga ɗakin Allah, wa arada al-qu'uda, kuma yana so ya zauna a ɗakin Allah qabla at-tawafi, kafin tawafi, fa innahu yusra'u lahu an yusalli at-tahiyya. Kaga wannan an hada abubuwan guda biyu. Bawan Allah, ka shigo masallaci ɗakin Allah, ba ka so kai dawafi, so kake ka zauna, ko ne kira ka wani da Allah zo kan kai dawafi nan za mu zana wata tattauna, to irka guda biyu. Amma in ba haka ba, kana shigowa ɗakin Allah, ba wanda ya kalle ka, ba wanda ya kira ka, in dawafi so bakwai, irka ta me rakatai tawaf, sai ka zauna kai abin da zaka. To wannan hada abubuwan guda biyu ya fi zama aslam, ya fi zama mutum hankalinsa ya kwanta game da wannan matsala, akan ya ɗauka cewa ai in ka shigo ɗakin Allah kawai za ka yi raka'a guda biyu ko da baka dawafi. Amma lallai dawafi abu ne mai muhimmanci, mutum in shiga ɗakin Allah ya dawafi. Isa za ka ga alhazamu da wanda ya sani da wanda bai sani ba, an shigo a yi dawafi. Wani bawan Allah duk sallah sai ya yi dawafi sau biyu, kaga sau 10 kenan. Wani kuma zai ɗaya kafin sallar, ya yi ɗaya bayan sallar, kaga biyu biyu sau biyar, 10. Wani kuma ya biyu kafin sallah, ya biyu bayan sallah. Shari'a ba ta ce karkai ba. Wani in ya tafi bai sake dawowa ba har abada, har abada. Wanda kuɗin da komai da wadatar da lafiyar ya tafi bai sake dawowa. Wani abu na rayuwa ya riƙe shi. Wannan kuma babu dama, an sadda masa, an rufe masa ƙofa, shine kaɗai arzikinsa. To kaga mutum ba zai amfani da wannan daman ba, ya ta aika aikin alkhairi, ya ta abubuwa.
Wawa ne wanda in ya zo haramin zai zo na a hotel, yana can harkar cin abinci, ko ya ban Maka ya tafi Jidda, sai rumbun da akwai rumbun dukiya a Maka, kakanninmu sun sani sai ya rumbun dukiya. Duk alhajin da ya je, wani alhajin ma hajjiyar mu in ba ta je rumbun dukiya gani take ba ta je Maka ba, ta je rumbun dukiya ba ta komai arha, komai da akwai. To sai wasu bar ɗakin Allah sabi gidan rumbun dukiya. Kaga wannan mutum ya yi ɓatan bukatun. Allah shirye mu. Mana cewa jumlati mastuthniya min umumi at-tahiyya dukhul al-masjid li salati al-eid. Da cin abin da aka tsame ga mutumin da ya shigo masallaci zai zauna. To amma akwai yanayin da in ka shigo masallacin zaka zauna ba za ka ɗaya masjid. Na farko wani yanayi ne? Shine sallar idi. In ka zo sallar idi, a ina ake sallar idi? A musalla ghaliban, wa huwa al-asl ghaliban wa asl. Asali a musalla. Me musalla? Fili fetal, ana ake sallar idi. Mafi yawa anan ake. Ba a shiga a yi a wani waje sai idan ya kasance da ruwa a shiga masallaci. To a yanzu in ka je Makka, mafi yawan mutane waɗanda suke zuwa ranar sallah tun kafin asuba suke zuwa, inda kana so ka wani dawa. Wasu bayan sallah lalle sai dawa, saboda ana yin sallah ma da za ka samu inda aka yi dawa an cika wajen cap. To waɗanda suka ce ai masallacin in za a yi sallar idi koma yake kamar musalla saboda lalura. To haka ba magana in ka shigo harami ma kai dawafi ka ce kuma za ka raka tai tahiyatul masjid, ba magana. Wasu suka ce a masallacin yana nan masallacinsa, gini ne masallaci, shi hukuncinsa daban. Saboda in ka shigo lallai tabbas ka yi dawafi ka raka a biyu, ko in za ka zauna kai tahiyatul masjid. Menene dalili? Yace li'annahu sallallahu alaihi wasallam, saboda shi sallam da ya zo masallaci bai zauna a masallaci ba, wato bai raka'a ba, bai yi sallah guda biyu ba, kawai na zuwa tare da sallah akai. To haka tare da sallah liman bai zauna. To da sallam da ya shigo masallaci ya zauna, sai ka ce ya zauna a masallaci bai raka'a guda. Yace aidan aljinaba. Aljinaba shine musallal eid, wajen da ake sallar eid, ko kuma guri ardun mustawiya, ƙasar da take plain, ƙasa mai ƙaƙƙiya, babu tudu babu kwari, mai kwazazzabo mai dura babu wannan, ƙasa ce mai lafiya, fili fetal, masha Allah, za a yi sallah lafiya. Tace laysat bi masjid, ba masallaci ba ne. Maka in ga zo masallacin idi ba a ce kai raka'a guda biyu saboda ba masallaci ba ne. Amma in ka shiga harami, haramin Makka ko Madina, zaka sallar idi, to wannan ya halatta kai raka'a guda biyu. Saboda inda ake sallar idi masallacin Madina yanzu ba a jan ake ba. Akwai za ga sun rubuta inda asalin muke sallar idinsa a gaba yake, sun gyaggyara gurin masha Allah, akwai yar tafiya tazara, sun yi masallaci a wajen, masallaci yake sallar idi, to tun ya halatta ya je sallah. Amma in ka shigo masallacin sallar za ka zauna ga sallar idi, lallai ka raka a gurin da masallaci ne hukuncin su daban. Yake tunda ba masallaci ba ne, filin idi ne, fala tahiyyata laha, babu sallah raka'a guda biyu a gurin. Fala yalhaqu bidhalika man dakhala li salati al-eid. Wannan umarnin hadisi fala yajlis hatta sadaqatain ba zai taba mutumin da ya shigo masallacin idi ba dan ya sallah sallar idi fi masjidin, a masallaci, wa arada al-julus, so da zauna qabla salati, kafin sallah, walakinahu sayati fi abwab salati al-eid, yadda zo mana a cikin babun sallah da sabanin malami. Wani suka ji tunda sallar idi za a yi a masallacin da ake sallah mai gini sunansa masallaci, to shi ma hukuncin sa hukuncin masallacin idi ne, wato filin idi. Wani suka ce a ai lalura ce ta jawo aka yi sallah a cikin masallacin, amma asali a fili za a yi. To wannan suka ɗauki wannan, su suka ɗauki wannan. Malam ya ce walakin nau sai ya fi abwabi salatul eid hadithun marfu. Akwai hadisi ingantacce marfu'i, za mu karanta shi, hadisi mai lamba 1299 91, insha Allah za mu karanta. Yadullu ala man'i at-tahiyya, wannan ke nuna lalle mutum kada ya raka'a guda biyu a wannan masallaci qabla salatul eid wa ba'da, kafin sallar idi da bayan. Za mu zo mu ji matsalar har aka samu sabanin malamai a sallan aina ake sallar walaha. Aka rawaita sallan in ya koma gida daga sallar idi yana raka'o'i guda huɗu. Wasu ce sallar walaha ce wacce bai ba.
Wani suka ce salatul shuruq ce wacce bai ba, a bisa sabanin malamai insha mana ya sake kora mana fa'ida, ya ce jumlati mastufniya min umumi tahiyya, da cikin abu na biyu kuma wanda lalle aka tsame shi baya cikin hukuncin da mutumin da ya shigo masallaci lalle zai zauna, kada ya zauna har sai raka'a guda biyu. Akwai magana man dakal masjida wa qad uqimat al-fariida, mutumin da ya shigo masallaci an tada iqama, sai kai ku koma bayan alamudi ka ce za ka yi raka'a guda biyu. Bani ya haka an sunna ya ce in ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka raka'a guda biyu, ko liman ya fara sallah. Yace fa innaha la tushra, ya ce annan tahiyatul masjid ba shari'a bace, shari'a ba tabbatar ba. La tushra lahu li hadith Abi Hurairah, hadith Abi Hurairah inda Muslim aw Imam Muslim, hadisi mai lamba 63 da hadisi mai lamba 710, wa ashabi sunan, da kuma ashabu sunan, amma Abu Dawud wa Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah sun kawo wannan hadisi gabaki ɗaya, da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban marfu'an bilaf idza uqimat as-salah fala salata illa al-maktuba. Muddin aka ce qad qamat as-salah, wani suka ce bai mujarrad an liman ya zo kaga ke liman ko ga farin fuskar sa ta shigo, ladan yayi wuf zai fara, to ba wata sallah. Inda aka samu saɓani mutumin da ya fara ba, wani suka ce dan ya raka ɗaya ya warware ya sallame, wani suka ce a tunda ya fara ya kammala, sabanin malamai. To amma wanda aka haɗu a kai shine mutumin da yana zuwa ana ta da iqama ko an tayar, to ba shi da iko ya wannan sallah. Wannan shine ƙarshen babin da yake magana akan tahiyatul masjid. Za mu shiga babi na gaba, babu da yake magana as-salatu uqayba at-tuhur, wato sallar da ta zo aka sharɗanta ta bacin mutum yayi tsarki. Nan tsarkin ba tsarkin Bahaushe ba, wani kana da tsarki shine je kama ruwa, to ba wani tsarkin ba, nan tuhur alwala yake nufi. Tun da yayi alwala, wasu malamai alhaqu bi tahuri wankan janaba shi mutum ya wankan janaba ko ya wanka irin na juma'a, to na shi ma ya shiga cikin tsarki, saboda mutumin da ya wankan juma'a ko janaba zai iya sallah. Malaikan hadisi mai lamba 964, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, Allah ƙara yadda a gare shi. Annabi sallama qala, an sallama li Bilal inda salati subh, lokacin sallah asuba. Ya Bilal, ya kai Bilal, haddithni bi arja amalin amiltahu fi islam. Haddithni, ka bani labari, bi arja amalin, aikin da yafi rinjaya, yafi daraja, yafi ɗaukaka, amiltahu fil islam, kai shi a cikin musulunci. Fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna. Naji ƙarar tattakin takalminka nan gaba gare ni aljanna. Bayna yadayya, a gabana, in ji an na ya ji ƙarar tattakin Bilal. Sallam yana gane tattakin matafiyan mutane. Muku mutum ko matarsa baya gane, ga dai matarsa sun daɗe bai gane tattakin matarsa. Akwai wanda kuma yana kula da mutane ya gane wannan tafiya wani shi, sai ƙarar sautin wani. Wanda baya kula shi baya gane komai ba. Da Allah shirye shi. Sallam ya san sautin takalman ko tafiyar sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Kana ya ce ma amiltu amalan, ya ce ban taɓa yin wani aiki ba, arja indi, wanda yafi daraja yafi ɗaukaka gare ni na mafatan samun lada a cikinsa, anni, cewa ni lam atatahharu, ban taɓa yin tsarki ba, tuhuran, wani tsarki, fi sa'atin min layl, a wani lokaci na dare, aw nahar ko yini, illa sallaitu bi dhalika tahur. Wato bai taɓa yin alwala ba, wata alwala a cikin dare ko a cikin yini, face illa sallaitu bi dhalika tahur, sai na yi sallah bacin wannan tsarkin da na yi, ma kutiba li, abin da Allah ya rubuta, raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas, ya danganta, ma kutiba li an usalli, ba ma raka'a biyu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, wato bana ce muttafaqun alaihi, Imam Ahmad da Bukhari da Muslim, Tirmidhi da Sa'id ibn Majah su suka rawaito wannan hadisi. Qawlu faɗin sa qala li Bilal, an sanar daga Bilal, wani Bilal ne? Shine Ibn Rabah al-mu'addin, mu'addin sallam, wato mai kiran sallan ma'aiki sallam shine Bilal al-Habashi, wanda ya kasance min awail man aslamu, cikin farko wanda suka musulunta a garin Makka, wanda lahu fada'il jamma, yana da falala kwai da gaske. Bawan Allah nan bai aure ba har sai da sallam ya faku. Kullum yana masallaci, yana hidima wa masallaci, shi ke zuwa yake yi wa sallam iso lokacin sallah yayi, sallam ya fito Sannan a tada sallah. Bilal kenan ya kasance ambasadan mu, wakilin mu ne, tunda dan Afirka ne. Ya kace dan Afirkan Habasha ne, amma dai wakilin mu. Alama cewa lalle baki yana daraja a musulunci. Musulunci nan ba na farare ba ne, ba na jajaye ba ne. Baki dan baki yana da farala. Aka ba mu guri mai gwaggwaba kiran sallah. An sani ce almu'adhdhinuna, ladanai, atwalun nas a'naqan yawm al-qiyamah, sun ba kowa tsawon wuya ranar gobe kiyama, saboda alkhairi zai hango. Ai mai laifi ne yake sun kai da kansa, bai da gaskiya ke. In ya leƙa zai hango jahannama, to shi ladani aljanna zai hango. Shi ko wanda bai da dogon wuya sai dai ayi abu bai san an yi ba, sai an zo kansa. Allah ka wani abuwa. Amma shi dogon wuyansa kyawu ne, ado ne, baiwa ce gare shi. Qalu fa sa inda salatu subh, lokacin sallah asuba. Fi ishara, wannan lafazin inda salatu subh akwai nuni ila anna zalika waqa'a fil manam, wato sallam ya gan shi ne a mafarki, ya gan shi ne a mafarki. Wato annabi sallam sai da ya waye gari alfijir ya keto, sai ga masa da asuba, wato alama a mafarki gan shi a lokaci. Li'anna adadu sallam adadu ma sallam annahu kana yu'abbiru ma ra'a, sai ya kasance yana ba da labarin me ya gani a cikin mafarki. Wa yu'abbiru ma ra'ahu ashabu, sai yana ba da amsa, ya fassara abin da sahabban suka gani ba da salatul fajr, bayan sallar asuba, kama waradat bi zalika ahadith, kamar da ya zo a cikin hadisai da dama. Akwai hadisin Samura ibn Jundub, Allah ya kaida ga shi sallam ya kasance mimma yuksiru an yaqul, wato abin da yake cewa ga sahabbansa: har ra'a ahadun minkum min ru'ya? Shin wani ya ga mafarki a yau? Shin wani ya ga wani abu a cikin mafarki? Wa sallam ya ce innahu atani atin, innahu atani al-laila atiyan, kamar da wannan hadisi zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa lalle mutane sun zo mu a cikin dare, fa innahuma ibta'athani, suka tace ni su guda biyu. Akwai hadisi zuwa cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar sallallahu alaihi yake cewa ra'aitu ka anna imra'atan sauda, ya ce na gani a mafarki kamar wata mata baka, sa'iratar ra's, gashinta a tattaje. Sauda baka, ka san da ba ta da gashi sosai, gashin su ba a kunce ke. Su Larabawa ne da jajaye, in mutum ya sa hannunsa a cikin ruwa yayi haka sai gashin ya kwanta. Muku ko da zaka yi haka sau 20,000, gashin ka ba zai kwanta ba, yana nan inda yake a tsaye. To sa'iratar ra's, gashin ta a mimmiƙe. Kharajat min Madina, ta fito daga garin Madina. Kuma irin wannan siffar sa'iratar ra's mafiya bokaye ne, mata, mata masu tsafi, sai gansu a burkice dan suna maka su masu ban tsoro ne, ka tsorata, duk abin da suka yi maka suka yadda. Ta fito daga garin Madina hatta qamat bihamiya, har sai da ta kai wannan guri shine Juhfa. Juhfa guri ne wanda yake can nesa kusa da miƙatin Madina. Fa awwaltu hasan, sai na fassara wannan hadisi ko wannan mafarki, anna ba al Madina nuqila ilaiha, to rashin lafiyar da ake a garin Madina, Allah ya ɗauke rashin lafiyar ya kai ta zuwa Juhfa. Juhfa shine miƙatin mutanen ina? Mutanen Sham. To yanzu cutar ba ta da duk wanda ga Madina sai fara rashin lafiya, inda baka saba da ka sha ruwan Madina sai rashin lafiya, kamar malaria. To da gari ne akwai bishiyoyi, ina jin akwai sauro a lokacin, wallahu a'lam. Sai akwai cutar malaria a lokacin, wallahu a'lam. An mutum da zai ga zazzaɓi mai zafi, yana karkarwa, kansa na zafi yana zuwa. Akwai hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Anas ibn Malik, an sallam yake cewa ra'aytu zata lailatin, a wani dare na gani, wato an farki kenan, fi ma yaran na'im, yadda mai bacci yake gani, ka anna fi dari Uqba ibn Rafi, kamar muna gidan wato Uqba ibn Nafi. Fa ataina bi rutabin min rutabi ibn Tab, sai aka zo min da rutab. Me rutab? Shine dabino nunanne, ba bushashe ba, dabino wanda ya nuna, ya nuna a jikin bishiyar, za a gan shi wato mai kyau, mai ruwa-ruwa, mai danko-danko. Allah ka ba mu ikon shan. Wannan bawan Allah Ibn Taba rajulun min ahli Madina, ɗaya daga cikin mutanen Madina. Fa awwaltu hasan, sai na fassara mafarkin. Yasa ya halatta a fassara mafarki. To amma ba kowa ne ya fassara mafarki ba. Ya halatta ka je mutum da ya shahada fassara mafarki, mutum mai tsoron Allah. Ana so fassara mafarki, akwai sharɗan da malamai suka sanya masa. Da kasance mai tsoron Allah, masanin kitabu da sunna, masanin shari'a, Sannan masanin halayyar mutane, sannan yana da kissoshi na labaran mutane kala kala, ba kawai bai san kowa ba, baya gane mutane, ba bambance A da B, ba bambance Muhammad da Ahmad. Sannan ba da ilimin shari'a ya fassara maka mafarki. In ka ganka akan nace na ganni akan gada, sai ce kan sirati ne, jahannama zaka tafi. Kaga irin wannan ba amfani. Amma mutumin da yake da hankali da fahimta shi zaka ji wansa. Yace fa awwaltu, sai na fassara wannan farki a rif'ata. Muka zo gidansa ya ba mu dabino, ya ce ar-rif'a ɗaukaka ce lana gare mu fi duniya, a duniya, wal aqiba, da kuma ƙarshen rayuwar fil akhirah, da na gobe kiyama. Wa anna dinana qad taba, shi addinin mu yayi daɗi, addinin musulunci yayi daɗi, ya samu ɗaukaka. Sannan ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 3621, hadisin Abi Hurairah, yake cewa sallam yake faɗa: bainama ana na'im, wata rana ina bacci, ra'aitu fi yadiya sawaraini min dhahab, sai na ga awarwaro guda biyu na zinariya. Fa ahammani sha'anuma, sai abin ya dame ni. Wani mafi yawa mutum ya farki da zinari ba abu ne mai kyau ba. Mafi yawa ka ga farki da zinariya da dukiya mafi yawa ba alheri ba ne. Fa uhiya ilayya fil manam, a mafarkin sai aka mu wahayi, aka ce mun a nan fakhuma, ka busar da su, ka hure su. Fa nafakhtuhuma, sai na hura su, sai na bushe su da su. Fa fara, sai suka tashi. Fa awwaltuhuma, sai na fassara cewa kazzabai ne, akwai wasu makarata, ya khurujani ba'di, za su fito bayana. Fa kana ahaduhuma al-anasi, ya kasance akwai Anasi wanda yake shi ma annabi ne, yan musulunta kuma ya koma kafirci. Wal akhar Musailamatul Kazzab, ɗayan ko shine Musailamatul Kazzab wanda sai bacin ya mutu. Annabi sallam ya gani a mafarki, to amma wanda zai shiga aljanna sai ya mutu. Allah ya ba mu shiga aljanna. Qawlu, faɗin sa, bi arja amalin bi lafz af'al at-tafdil, wato lafazin af'al at-tafdil, wa idafatu al-amali ila ar-raja, wato an jingina wannan aiki zuwa ga raja, fata, fata da buri. Ali annahu sabab adda'i ilai, saboda fatan da kake Allah ya karɓe shi ya dace, to shi ya jawo mutum ya aikata haka. Qawlu, faɗin sa, fil islam, a cikin musulunci, zada Muslim, Muslim ya ƙara a wata. Qawlu, faɗin sa, fa inni sami'tu, faɗin sa hakika na ji, wato daffana alayka, Muslim ya ƙara al-laila, a wannan dare. Ya zai sallam ya mafarki a wannan dare. Wa fi isharatun ila anna dhalika waqa'a fil manami kama taqaddam. Sallam da ya mafarki din a wannan daren, fil laila, a wannan daren, da asuba sai ga Bilal ga abin da ya gani. Qalu, faɗin sa, daffana alayka, mana ce bi fathil muhmala, al muhmala shine mara dugo, dal kenan da fata akan ta, wa tathqil al fa, sannan fa kuma akwai shadda, daffa. Wa dabatahu al muhibb at-Tabari bidhal al mu'jama, ya ce dhaffa, dhaffa min yadhuffu dhaffan. To abin da malamai suke nufi a nan, in ka duba Fathul Bari, Hafiz bin Hajar ya kawo shi mujallal na shafi na 34, daffa shine wato ƙara sauti. Qala al-Khalil, nake cewa daffa ta'iru idza harraka janahihi. Idan an ce daffa ta'iru, wato tsuntsu ya motsa fuka-fukansa, shine daffa. Wa huwa qa'imun ala rijlai, yadda za kaza take ko zakara sai buɗe fuka-fukansa ya karkade, zaka ji ƙarar. Wa qala al-Humaydi, Humaydi ke cewa ad-daffa al-harakatu khafifa, wato motsi wanda yake dan kaɗan, ba sosai ba. Waqa fi riwayat Muslim, ya zo riwayat Muslim, khashfu na alayka bi fathi al-kha, kha akwai fata akai, wa sukun shin, shin akwai dauri, al-mu'jamatayn, wa takhfif al-fa, ko khashfi na alayka. Qala Abu Ubayd, yake faɗa wa gairu da wani sa, al-khashf al-harakatu khafifa, motsi wanda yake bashi da ƙarfi sosai, wato ya ji ƙarar motsin takalmansa tif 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 haka. Wa waqa fi riwayati inda Ahmad wa Tirmidhi wa ghayrihima khashkhashata, sai khash din ne sai ƙara shi guda biyu, khashkhashata na alayka bi mu'jamataini mukarrataini, wa huwa bi ma'ana al-haraka aidan, shi ma wannan motsi ne. Qawlu, faɗin sa, inni lam atatahhar, in ji Bilal ya ce ban taɓa yin tsarki ba. Bi fathil hamza, a anni da fataha, akwai inni kuma, amma anni nan da fataha akan hamza. Wa min muqaddara, da kuma min wata kaddara ta, Ai min anni, min anni shine kaddarawa. Qablahu silatun li af'al at-tafdhil, sila ce min anni, sila ce ta fi'li tafdhil. Mai tafdhil? Wato anni lam atatahhar. Wa hiya thabitatun fi riwayat Muslim, ta zo a cikin riwayat Sahih Muslim. Qawlu faɗin sa ma kutiba li, saura minti 2 kuma na kusan tsayawa insha. Ma kutiba li, abin da aka rubuta mu, ai qaddara li, abin da Allah ya kaddara mu. Wato ba raka'a biyu kai yake ba, abin da Allah ya kaddara masa zai iya raka'a biyu, huɗu, biyar, shida sai. Wa huwa a'ammu min al-faridati wan nafila. Yace kaga faɗin ma kutiba li, abin yafi gamewa ga abin da yake wato ya hada farida da nafila. Kaga ma kutiba li, idan ya alwalan zai raka'a guda biyu ko huɗu ko biyar ko shida, sai kuma sai lokacin sallah sai kira sallah da wannan tsarkin da sai sallah ta nafila ta zahar, sai ya sallah azhar din, sai ba azhar ya nafila. Kaga zai ma kudura ne, bi ma'ana abin da Allah kaddara masa da wannan tsarkin dai da yi guda ɗaya, kaga zai salloli da dama. Shi zama nace a ammu min al-faridati wan nafila, abin ya fi ƙarfin a tsaya kan akan abu da a'a farilla ce kawai, a ko kuma nafila ce, abin ya haɗe da yawa. Qala Ibn Tin, Ibn Tin yake faɗa, in ka duba yadda Hafiz ibn Hajar ya a cikin Fathul Bari mujallal 3 shafi 34, ya ce innama i'taqada Bilal zalika li'annahu alima. Bilal ya kudurci wannan ne ko ya fahimci wannan, to ya sani annabi sallam anna salata afdalul a'mal, cewa sallah ta bi kowane aiki lada, banda tauhidi ba wani abu mai matsayi sai sallah. Wa anna amala sirri afdalu min amal jahl, kuma aikin da zaka yi shi a ɓoye ya fi aikin da zaka yi shi a fili. Wa bi hadha taqdir, a bisa kaddara wannan bayani, yandafi'u iradu man arada aw man awrada alaihi ghairu ma dhukira min a'mal as-salihah, zai kore abin da wani ya kawo wanda baya cikin wannan ayyuka na aiki na ƙwarai. Wal hadith fawaid, hadisin yana da fa'idoji. Ina gani gwara mu faɗi fa'idojin nan dan mu tsaya, sati mai zuwa sai mu ɗaura babu ne. Da cikin fa'idar wannan hadisi, abu na farko, jawazul ijtihadi fi tawqitil ibada. Wa ya faɗi wannan? Imamu Shaukani. Me yake nufi? Ya halatta mutum ya ijtihadi wajen yin aikin ibada. Ni ina gani wannan ba haka ba ne. Idan aka ce ya halatta ka yi ijtihadi, kowace sallah sai ka kirkiro abin da ka ga dama ka yi, shine ijtihadi wajen lokacin yin sallah, sai mutum kirkiro abin da ya ga dama ya so da Bilal ya yi. To amma me ya faru? Akwai bambanci tsakanin mutum sahabi ya yi irin Bilal a zamanin ma'aikin sallam, a sallam mai gane yana yi sai tabbatar da shi. Sunan wannan sallar sallah ce a sallam aqarra biha, sallam ya tabbatar da ita. To daga cikin sunna a sallam abin da ya tabbatar da shi sunna ce. To da Bilal a sallam bai tabbatar masa ba, da ba ta zama sunna ba. To sunna qauliya ce, fi'iliya ko kuma iqrarat. A sallam aka masa, aka abu a gaban sa bai hana ba, ya zama sunna. To a yanzu in mutum ya zauna ce shi ma zai yi ijtihadi yadda Bilal yi, ya kirkiro da sallah ko ya kaza, zai samu lada, yayi sunna, bai zama sunna. Saboda me? Ba shi da annabin da zai ce kai daidai. Shi ko Bilal ya samu annabi sallam ya gaya masa abin nan daidai yi. A wata ruwa bi hadha, da wannan ka samu nan daraja. To sahabbai suna wasu abubuwa dan a koya mana, dan a shar'anta, na sallam sai tabbatar da su. To amma wani mai buɗe ƙofa ba kai a yanzu ko bayan zamanin sa sallam baya nan kace zaka kirkiro wata ibada, sai ka gaya mana annabin da yake maka daidai kai, in dai ba shaidan ba. In ko shaidan ne, ka san shaidan ne ya gaya maka. To shaidan yana sawwara abubuwa a cikin zukatan mutane, ka yi kaza, yi kaza, yi kaza. To mutum kada ya fada cikin wannan aibi alakeshin. Abu na biyu, alhassa ala salati aqibal wudu. Hadisin ya kware ta cewa lalle mutum idan ya alwala yayi nafila, nafila raka'a biyu, raka'a huɗu, mutum ya masha. Wa su'alu shaykh an amri tilmizihi fa yahudduhu alayhi. Ya halatta malami ya tambayi ɗalibinsa, wani aiki kake na gari, me kake ne kaza, sai kwaɗitar da shi wajen aiki na gari. Malami tambayi ɗalibinsa, kana kaza, kana kaza, ina yi, ai bana yi, i kaza, i kaza, i kaza, wannan ya halatta. Sannan wasu dilla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi ala jawazi salati, cewa sallah ta inganta fil awqat al makruha, a lokutan da aka hana. To da Bilal duk lokacin da ya tsarkin nan ake anni Ma tatahhartu tuhran, ban taɓa wani tsarki ba, fi lailatin aw nahar, a dare ko a yini. Kaga a cikin dare a yini akwai inda aka hana sallah. Rana ta fito kanta, cycle ɗin ya fito bai gama fitowa ga baki ɗaya ba. Rana ta zo tsakiya bata karkata sai gefe ba. Rana ta sa kanta za ta faɗi bata faɗi ga baki ɗaya ba. Lokacin an hana sallah. Ɗaya hadisin kuma bayan asuba kada mutum ya sallah, rana ta zo tsakiya kada ka yi sallah, bayan la'asar kada ka yi sallah. To sallam sai ya bar shi, na masa cewa lallai abin da ya daidai ne lokacin da ya tsarki ya alwala ya nafila na a kowane lokaci. Da sai ce masa a Bilal banda lokacin hani ya gaya masa. Limumu qawli fi sa'atin min laylin aw nahar, yadda Bilal fi sa'atin a kowane lokaci, fi sa'atin min laylin a dare ko da yini. Wato iqba bi anna al-akhdha bi umumihi laysa bi aula min al-akhdhi bi umumin nahi. Wasu malamai suka ce to a kaga al-akhdh bi umumihi, ai ka ɗauki wannan hukuncin da ya faɗa bi lailin aw nahar kai hukunci da shi ba shine fi dacewa ba akan akhdhi bi umumin nahi. Shi ma hanan da ya zo hana sallah ya kowace, hanin da ya zo ya hana kowace sallah, to nan ma umarnin ya halatta kai kowace sallah, ya ce duk matsayinsa. To amma dai abin da ya fi dacewa shine mutum ya ɗauki abin da ya dace da sunna sallam, baya barin magana fil waqt al haja. Yasa wannan sun ce la yajuzu ta'khirul bayan an waqt al haja, bai halatta ba lokacin da ake buƙata abu a sallam ya jinkirtar da ita, bai halatta ba. To da sai ga masa Bilal akwai lokacin da aka hana amma bai faɗa ba. Da matsala insha Allah sati mai zuwa za mu shiga salatul istikhara, yadda ake sallar istikhara da amfaninta. Dan tsayin da akwai tambaya da biyu sai insha na'am. Na'am. To, magana ta farko, mutumin da lokacin da za a yi sallar idi a masallaci, ka shigo masallaci me ya kamata ka yi? Ni abin da na fahimta da kuma yadda dalilai suka tabbatar, masallaci sunansa masallaci, filin idi sunansa fili, filin idi fili ba masallaci ba. To dan za a yi sallar idi a fili, in ka zo ka shimfiɗa duma ka zauna ka jira limami. In kuma ruwa ya zo aka ce za a yi sallah akan masallaci, bai magana akan fili ba. Bayanin da ya zo akan fili, an sallam in ya zo sallar idi yake bai nafila ba, baya nafila kafin sallar idi, baya nafila bayan ta, kawai tafiya yake. To kaga hukuncin a ina yake? A filin idi yake, amma a masallaci ga hukuncinsa. To duk lokacin da hukunci ya zo a guri kaza, za ka tabbatar da shi a bisa bagiransa. Wannan shine kauli mafi inganci a fahimta ta, wallahu a'lam. Kuma akwai malamai da za su tafi akan wannan. Sannan magana ta biyu akan cewa mutumin da yake zaune a masallaci na karatun Qur'ani ko na ibada, sai yake so ya biya wata buƙatarsa, imma majina ko wani abu, sai fita waje ya biya ya dawo. Magana mafi kyau, tunda da tsarkinsa da alwalarsa ibada yake, menene aibi dan ya sake nafila guda? Hasarar me yayi? Ƙara albarka ya samu, ƙara alkhairi ya samu, ƙara lada ya samu. Wanda ba wani alkhairi da wata ibada mafi daraja bacin tauhidi sai mai sai sallah. To mutum in ya zo ya sallar nan ƙaruwa yayi, ba laifi ba ne. To amma da a ce mutum yana da wata cuta, cutar yin iska ko cutar yin wani abu, dole sai ya yi a waje, yana zama abin da ya zo ya fita waje, ya dawo yana nafila, ya zo ya zauna yana zama abin da ya sake dawo ya sake fita, in ya sau uku nan gaba ba sai ya sake nafila. To ya zama mai darura, ad-darurat tubihu al-mahdurat. Malamai suka ce ƙa'ida ce wannan to usulu, cewa lallai darura tana halatta abin da aka haramta. An haramta maka zama a masallaci in zaka zauna sai ka raka'a guda biyu da masjid, sai kan ce wani dalili ya hana, wani dalili ya zo, lalura ce, to a nan ya halatta mutum ya insha Allah. Allahu a'lam. Na'am, Abu Muhammad, na'am.
Tsayuwa da mutane idan ka buɗe wani wani ba lokacin kuma zai ya tsaya.
To, yana tambaya game da mutumin da ya zo masallaci yana jiran liman ya zo, mai kun ya nafila guda biyu sai ya tsaya. To, a gaskiya akwai masu ƙiuya. Akwai masu ƙiuya. Menene laifi? Me ya aibi dan ka zo ka fara sallah sannan liman ya zo ka yanke? Ba kai laifi ba. Ko menene laifi in ka zo liman bai zo ba, kai gaggawa kai raka'a guda biyu dan ka samu lada biyu? Ka je tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ga nafila ka bi ka samu, kuma gashi ka samu sallah a farko. Mutum bai wannan ba. To amma inda wani suke ba da fatawa shi in ka zo, mutum ya zo sallar magariba, alal misali. Sallar magariba rana bata faɗi ba, ko tana ranar ta kanta ya fara shiga bai ɗauke gaba ki ɗaya ba. Lokacin magariba bai so gaba ki ɗaya ba. To baka so kai nafila saboda hani, mai ra'ayin hani kenan, sai tsaya. To gaskiya wasu malaman da suka ba da wannan ra'ayi, babu hadisin da aka ce in ka zo za ka zauna a masallaci lokacin da aka hana ka tsaya tsaye, babu shi. Wasu suke gani mutum kare laifi a nan. Shi yasa wasu malaman suka fifita da umarni da hani, wanda ya za a gabatar. Suka ce hani, idan aka hana ka kuma kai, za a ce kana da laifi. Wannan matsala ce ta logic. Kada ka ci ka ci sai ci. Idan ai kasance ba a so ka ci ne, zai ce ayya ai ka ci, ai ka ci, ya yi laifi kenan. To amma idan ya kasance umarni ne, wannan akwai sauƙi. To sai saboda laifi ne wannan. Wasu malamai suka ce su ma ai umarnin shi ma abu ne mai kyau. Idan aka ce ka yi ba ka yi ba, sunanka ba ka yi ba, shi ba ka yi laifi. To saboda haka ne ina gani mutum ya zo masallaci a kowane lokaci ne, in dai sallar nan tana da dalili, sallar gawa ce, ya yi masjid ce, duk abin da yake wata sallah ce kake yin ta ka tuno ta, to mutum ya yi sallah ko da a lokacin da aka hana, ya fita a wajen Allah kuma ya sauke nan. Wallahu a'lam. Na. To wannan matsala tana da kyau saboda mutanen mu suna yi. Bai halatta ba mutum ya shigo masallaci liman na wata sallah kai ka buɗe sallar ka a baya. Bai halatta ba. Bi dalilin wannan hadisi, idza uqimat as-salah fala salata illa maktuba. In dai aka tada sallah, bai halatta wani ya zo kafa wani jam'i a baya ba, ko wane ne shi, ko wace sallah ne, sai sallar da ake yi. Shi sallar da yake ai kaza'i zai biyan bashi zai, haka ba lokacin ta ba ne. Haka wannan ba ta da hurumi a wannan. To bai halatta ya kafa jam'insa a baya ba. Me ya kamata ya shigo cikin sahu? Ya shigo sahu sai ya yi niyyar sallar la'asar, shi kuma liman yana niyyar sallar ne magarba. To inda aka samu tantama shine idan aka zo inda shi zai tsaya, kamar aka yi raka'a ta ɗaya, ta biyu, lafiya ƙalau, ta uku idan an zo me zai faru? Zama zai yi. To nan ya ƙara abin da yake ba haka ba. Suka ce in liman zai zauna sai miƙe, ba zai zauna ba. So dan in zauna ya tahiya guda nawa? Guda biyu. To zuwa sai ya miƙe, kada ya zauna, amma ba zai wani motsi ba har sai liman ya ce assalamu alaikum. Yana tsayin liman ya ce assalamu alaikum, sai ya ci gaba da sai ya ruku'u, saboda an sake shi. Amma in ya zauna ya kawo tahiyya ƙari a ciki, kuma babu shi a cikin sallar lasa. To wannan kauli ya fi inganci cewa mutum ya gabatar da sallar da ake mansa a jere, tartib. Bai kamata ya gabatar da magariba ba ga al'asar tana bayansa. Eh, bai kamata. Insha Allah. Na'am, kai na ƙarshe.
In ladan ya fara tayarwa, sai wasu suna fita. Sun fita yake lokacin isha ya kenan ya ce. To su wannan mene hukuncin su?
Asali haɗa sallar magariba da isha ko sallar azhar da al'asar sunna ce, ba wajibi ba ne ga wanda yake so, liman sha'a, ga wanda yake so. In kai kai sunna, in baka ba kuma ba za a ce mai sa baka yi ba. To wanda ke ganin shi ba zai haɗa ba zai iya fitar, zai iya fitar. Wanda zai iya haɗa kuma shikenan ya haɗa sunna, ba wani abu. Insha Allah. Kula kawai hada. Assalamu alaikum warahmatullahi.